Astaghfirullah Allah, Allah mun tuba. Astaghfirullah Allah, astaghfirullah Allah, Allah mun tuba. Astaghfirullah Allah. Astaghfirullah Allah. Alhaji, ina kwana? Alhaji, ka amsa min gaisuwa ta mana. Na ce ina kwana?
Lantana.
Na'am Alhaji.
Ke ce ko idona ne da ya mafarki nake?
A'a wallahi Alhaji, ba mafarki kake yi ba. Ni ce dai taka Lantana. Allah ne ya ganar da ni gaskiya Alhaji. Insha Allahu daga yau baran ƙara saba umarninka ba da yardar Allah. Duk abin da kake so haka za a yi Alhaji a cikin gidan nan. Insha Allahu.
Amma dai gaskiya lamarin nan ya ɗaure min kai.
Alhaji, wannan ba abun mamaki ba ne. Ikon Allah ne. Menene abun ɗaure kai? Shi Ubangiji ba ruwansa, baya ba inda baya ikonsa.
To yanzu Lantana, kafin a je ko ina, yaya maganar sayar da gida?
Haba Alhaji, ai da kai da kaya duk mallakar wuya ne. Kayana naka ne, nawa ma naka ne Alhaji. Eh, kuma naka ma nawa ne. Wallahi talla Alhaji, baka da wata matsala. Yanzu me kake so in je in girka maka? So nake yau da yardar Allah ka yi karin kumallo da abu mai daɗi.
To ni dama maganar sai da gidan nan ita ce dai ta shiga tsakanina da ke.
Gaskiya.
Domin matsalata da rashin sai da gidan nan ta sa ni fa ko bacci ba na iya yi ba.
Habba, ai magana sai da gida ya zo ƙarshe Alhaji. Kana karin kumallon nan insha Allahu ka ɗauki takardun nan ka je ka yi abin da ka ga dama da gidan nan. Ka zo ka kashe wutar gabanka da kuɗin. Baka da matsala insha Allahu. Yanzu dai faɗi dai abin da kake so.
To shikenan Lantana. Duk abin da kika girka zan ci.
To shikenan. Shikenan my sweet Alhaji. Godiya nake. Astaghfirullah, astaghfirullah. Bari maza in gaggauta. Duk sai a tarma a karya da abu mai daɗi. A'a. Anti, au, yaya? Yaya, ina kwana? An tashi lafiya? Ya Mariya ta tashi? To masha Allah yaya. Astaghfirullah Allah. Astaghfirullah, astaghfirullah ya Allah. Astaghfirullah ya Allah. Astaghfirullah.
Billahi azimu malam. Wannan annamimiyar matarka so take ta yi kwance-kwance ta yaudare ka. Ta ƙwace takaddun gidan da suke hannunka.
Ki dala gafara na. Ni ƙaramin yaro ne da har Lantana za ta yi min wayo?
Malam, ni fa mace ce. Na san halinmu na mata. Kuma wallahi ba a ɗaukan mana alwashi. Don haka, malam, ka kula.
Kinga, ni na samu hanyar da zan lallaɓa ta in karɓe gidan nan na siyar da shi, amma ke kin zo kina kawo min wani shirme. Allah wuce ki ban guri.
Malam.
To.
Magajiya 'yar albarka, kaga diyar malam na ta'ala. Idan kina jin yunwa malam ne kan ban iya bacci. 'Yar albarka, kaga diyar muhara kyakkyawa. Magajiya 'yar albarka, kaga diyar malam na ta'ala. Idan kina jin yunwa malam ne kan ban iya bacci. Ni kan ban iya bacci.
Ikon Allah. Kai da kace ba a waƙa a gidanka malam, sai ga da kanka kake rerawa.
To ina ruwanki? Ko bori za fa hau mana dillalin yalo shi isan darajar wada. Allah ya bani aihuwar, ba zan yi nishaɗi ne murna ba.
Kaga dakata. Ni ba masifa nake so ba, ni kuɗin gasar koko, ga ruwan nan na dora in dama mana.
Na ce ba zan bayar ba, ko dole ne sai kin girki a gidan?
Wannan ai zalunci ne, ranar girki na kace ba zai ka bani kuɗi ba. Wannan ai zalunci ne, kana malami?
Ha, ni ne a zalimin? Magajiya 'yar albarka, kaga diyar walan na ta'ala. Idan kina jin yunwa malam ne kan ban iya bacci.
Haba malam. Ka yi banza da ni, ina ta magana ka ƙyale ni.
Ke idan kika gaji da tsayuwar kiyasan inda dare miki, kar ki kashe 'yata dodon kunne. Magajiya 'yar albarka, kaga diyar malam na ta'ala. Idan kina jin yunwa malam ban iya bacci.
Yes.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Daddy, ina kwana?
Lafiya lau, ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla. Abin da ya sa na kira ki game da yaron nan ne da kuka fahimci juna da shi. Awal yake ko?
Eh.
Ok. Bayan dogon nazari da na yi, na ga cewa bai dace na raba ku da shi ba. Shi yasa nake son ki faɗa mishi cewa ya zo, ina son ganin shi an jima da yamma.
Da gaske, Daddy?
Da gaske nake. Sai dai ki gaya mai ya yi sauri ya zo don ina son zan fita.
To shikenan. Na gode.
Masha Allah. Ga wannan. Ga wannan, an jima sai ki yi mishi snacks da drinks ko?
To Daddy, an gode.
Yawwa.
Na gode.
Ba damuwa. Yawwa.
Hello?
Hello? Sorry, na tashe ka kana bacci ko?
Karki damu ba. Ba komai. Wallahi ban ma samu na kwanta da wuri ba ne jiya. Wasu 'yan aikace-aikace sun riƙe ni. Amma lafiya ko kira yau daidai wannan lokacin?
Ah, lafiya ƙalau. Kawai dama dadinmu ne ya ce in kira ka. Ka zo gida saboda ina son magana da kai.
Babanku? To, amma lafiya kuwa?
Kai, ya ni ka ruɗe da yawa haka ne. Ba fara abin da ya faru ba. Kawai ce min yayi aminta da friendship ɗinmu.
Ina zuwa, Zulaihat. Wai da gaske kike? To amma kin gadi wannan maganar ba ta waya ba ce. Kin ga bari kawai na shirya na taho yanzu.
To shikenan, Allah ya kawo ka lafiya.
Malam, kai fa malami ne ba jahili ba ne.
To, Azumi, ki ma ce ni jahili ne, tunda na taɓa kanwar tsohuwar ki Adama ko? Dole ki faɗi duk abin da yake so, saboda haka na fuskanci asarin Adama ya yi tasiri a kanki.
Malam, ni fa babu zancen asiri. Adamu ba ta yi min wani asiri ba. Kai ne da ya kamata ka fahimce ta, kuma har yanzu baka fahimce ta ba. Saboda haka ya kamata ka riƙa sauke nauyin da Allah ya dora maka, saboda ka Allah ya tambaye ka ranar gobe kiyama.
To Azumi, ina jinki. Idan dai har Adama da gaske ne ta canja, to ni ma zan canja. Domin abin da yasa nake gaya miki haka, Adama ba a bar yadda ba ce. Wannan shine gaskiyar magana.
Saboda me ka faɗa haka?
Yawwa, domin a baya ta mun ƙarerai da dama. Adama ta mun ƙare tana da ciki. Ashe ba ciki ba ne, ƙaba ne. Ta dinga karɓar kuɗi a hannuna. Ta dinga karɓar kuɗi a hannuna. Daga baya ashe aka gane ƙaba ciki ne. To kin ga wannan ma yana ɗaya daga cikin abin da za ba zan yarda da ita ba.
Malam, shi fa irin wannan karin haka yake, larura ce. Duk matar da Allah ya ɗora wannan ciwon za ta yin abu ne kamar mai ciki, don haka wannan ba damuwa ba ne, malam.
To ƙaryar mutuwa da ta mun fa, aka tafi za a sa ta, dab da za a sa ta a kabari, baiwar Allah nan ta tashi, ashe ko ciwon kai ba ta taɓa yi ba.
Oh ho ho, malam. Na gaya maka malam, kai fa malami ne malam, ba jahili ba.
Shikenan sai a ta cuta ta ko? Kuma ne magana ya zama to kin ga kawai magana ta ƙarshe, idan kin yadda abin da nake gaya miki ina so ki gane, idan ba za ki gane ba ki bar kanki a cikin duhu. Amma Adama wallahi ba a bar yadda ba ce, za ta karki kuma ta kai yan nan. Saboda haka ne zan tafi makaranta in je wannan zaman da kike ta min surutu ce kike bani baki akan ta ba inda zai kai.
To malam, ina za ka tafi? Ai baka ba mu abin kari ba. In ma ita ba za ka bata ba, ai ni sai ka haɗa ka bani do.
Na ji. Zan fita makaranta, zan turo yaro da kayan shayi. Za a kawo miki. Sai me?
To. Allah kai mana magani.
Yawwa, gashi.
To, Alhaji. Yawwa. Ai. Bari a kwashe. Yau akwai rage jib da kaji. Wannan bari a rufe.
Ai lantana, shi yasa nake son ki ranar girki.
Girki dai ai. Sai dai lantana bai ta ga dama ba. Allah. Wallahi Alhaji. Alhaji, kai haƙuri dan Allah. Kar ka ce na aike ka. Ɗan ɗauko mana tabarma. Allah ka yi haƙuri.
Ai ba komai wannan. Dai ana zaman lafiya ai ba komai.
To ai shi kenan ai.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yawwa. Yawwa.
Yawwa Alhaji, ko za ka sa mana daga nan?
To shi kenan.
Duniya in ya matso ko sako wa zai sani, kaga ƙara sai mai dukiya, in baka kurɗi kai ke kuskure gun mutane.
Kabiru, a nan wurin kake mana bara? Baka san a police station kake ba?
Ranka daɗe. Ni ba wani tashin hankali ya kawo ne ba, ko ba gaskiya ba, neman haƙƙin ƴata na zo. Kuma na tabbatar nan caji motion. Ai wurin adalci ne wurin karɓa, kuma ko kuka ce in ce in dawo in zo in karɓa. Saboda haka Kawai a bani alkawarin da aka yi miƙo min kuɗin haƙƙin ƴata in yi gaba, ai dalili shi ya kawo ni.
To, shi ne ka doko mutane wannan uban sammakon? Ko shi DCO da kes ɗin yake a hannunsa bai fito ba. Ballantana kai. Saboda ka zo ka yi nan ka koma, in ya ɗauka dawo.
Ai ranka daɗe. Alƙur'ani Allah na rantse da kabarin tsohona daga nan. Allah ba inda zan motsa. Allah sai shugaban naku ya zo, ko ba gaskiya ba in zauna nan gurin. A ce a zo da wa'annan bayan Allah a kwatan man haƙƙina a bani.
Za ka sha jira kuwa don ba lokacin zuwansa.
A ranka daɗe. Allah wallahi shiga sojan mutanen can, Allah wallahi in ta yi daɗi Allah in mutu a nan gurin. Alƙur'an in ba ta yi daɗi ba shekaru 25 ina nan wallahi nan zan zauna. Alƙur'an sai a kawo min haƙƙin ƴata haka kawai.
Yawwa Alhaji.
Kai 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 kai. Malam, kada ka yi ƙoƙarin cin wannan abincin da take zuba maka. Ta barbaɗa maka wani abu a ciki ka cika mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Subhanallahi. Wa iyazu billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lami, sharrin da zaki biyo da shi kenan, saboda kin ga cewa Allah ya haɗa tsaka ya sasanta tsakanina da mijina Alhaji.
Babu wani sharri. Babu wani sharri Lantana. Domin Mariya ta ganki lokacin da kike ƙoƙarin zuba mishi abu a cikin abinci.
Mariya, wace Mariya? Ƙarya take wallahi tallahi.
Eh, na ganki man da zan shigo kina zuba abu a ciki.
Mariya, yanzu mijin na da nake ƙauna duk duniya, zaki ce zan kashe shi? Ƙarya take wallahi Alhaji.
Ke Mariya, ba fa na son ƙarya. Idan kika kuskura kika yi min ƙarya a wannan maganar, za ki ga yadda zan ci mutuncinki.
Wallahi baba da zan shigo na ga tana zuba abu a ciki.
Ƙarya kike yi wallahi, munafurci ne kawai irin na ya da uwa. Sun ga cewa Allah haɗa kaina da kai. Ba wani tashin hankali tsakanina da kai, shine suke neman hanyar za su tsakanina da kai. Haba Lami, da zai kwantar da hankalinki, farfesun nan ba fa hana ki zan ba wallahi Lami. Ina ce muna ragewa, za mu baki ragowar ki cike da ƴar taki, amma shine sai kin min wannan lalata, kin min sharri.
Kai, kunga duk wannan hayaniyar a daina ta.
Shine a mutu kawai Alhaji.
A'a, ke Lantana. Idan dai gaskiya ne, ki ɗauki abincin nan ki fara ci domin ki ƙaryata maganar da suka faɗa ɗin nan.
Wa? Ne? Wallahi tallahi ba su isa ba wallahi tallahi. Suna nufin a kaina za a fara gwaji. Wa'annan munafukan ƴa da uwa ɗin su da suke tunanin na saka wani abu a cikin abincin nan, so su zo su gwada. Wallahi maƙaryata banza maƙaryata.
Ka ji ko?
Wallahi ba ku isa ba.
Ka ji ko?
Wallahi ba ku isa ba. Dan ijan.
Ke ga Lantana.
Wallahi ba ku isa ba.
Lantana fa sai kin ci abincin nan.
Me?
Ke Lami, Mariya, ku riƙe min ita ɗura mata abincin
Na?
Wa?
nan.
To, ta ijan. Ai wallahi.
Ku riƙe ta ce.
Mariya, to ta nan mana.
Lami da Mariya ku riƙe min ita.
Kai! Zan kika bata ta tafi, kika barauniya ku tare ta.
Gidado? Gidado kai? Wai daman da gaske kake ba za ka karya ba? Gidado, duk irin lallashin da na maka na ya tashi a banza kenan? Wanda yasa Gidado baka ji irin lallashin da nake maka?
Yo inna wani irin rarrashi kuma? In dai haka kike so ki ga farin ciki na daga ke har ba fa na ga muku, in dai ba za ku bani kuɗi in je in burge Hasiya ba, ni ba zan ƙara shin duk abin da kuka kawo ba. Yo wani rarrashi, ni ba jariri ba, hakkon shede mana ki ga farin ciki.
An ƙya baka kuɗin. Idan kana so daga yau har ranar tashin kiyama kar ka sake sa komai a bakinka Gidado, ka ga da ni da kai waye zai rayu. Bari ka gani. Ai daman yau akuya ta bata fita kiwo ba. Zan je in ƙara mata ruwa in bata kokon ta sha. In ya so kosan kuma in je raba ma yara. Da ni kake magana.
Kokon nawa za a ƙara wa ruwa a bawa awaki? Ana nufin akwai abin da mahimmanci a cikin gidan nan kenan. A radu tun da aka nuna akuya ta fi ni muhimmanci a cikin gidan nan, za a ga aiki da shikawa.
Alhamdulillah.
A'a, kar mu yi haka da kai, ba haka muka yi ba. Dama fa na ce maka in dai ka cinye sai na ƙara ma.
To ni kuma ainihin nake bayani cewa na ci abinci tun daga gida.
A'a, dan Allah kai wa Allah ni dai kar ka min haka.
Zulaihat, kada ki min haka, in kuma so kike ciki na ya fashe to.
To shikenan. Amma ka tabbatar cewa bashi ka ɗauka, don wallahi sai na rama.
Bashi kuma?
Eh.
To me zaki yi?
Kai da ka bari ka gani mana da abin da zan maka ma. Bari na je na yi wa daɗi magana saboda kar ya fita ta ƙofar bayan kuma muna nan muna jiran sa.
To shikenan, ba laifi.
Wallahi tallahi ni dai gaskiya ban yarda ba.
Ba zan dai ƙara ba.
A hayye za ka zo ne ko ba za ka
Wayo! Wayo Allah. Wayo Allah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya bashe!
Lantana, lafiya kika shigo mana gida haka ko gyale babu a jikinki?
Ke da Allah.
Waye mutu?
Da Allah ke ba take nake ba. Ina yaya bashen yake?
Me ya faru ake ta kiran yaya Abashe?
Yaya bashe. Yawa. Yaya bashe. Barau da matarsa su ne suka haɗa baki za su kashe ni.
Za su kashe ki? Sai ka ce wata kaza?
Ai shi ne.
Saboda kin ƙi amincewa a sai da gidan naki ke suka ɗauki wannan matakin?
Guba suka zuba abinci. Yanzu haka za su danne ni su ɗora min fa tara-tara suka yi min ƙawanya su uku. In ban da Allah sa ina da ƙwari na girgije na samu na arce, wallahi da sai dai a zo maka da baƙin labari. Ba wannan labarin za a yi ba wallahi tallahi.
Na yarda wannan abin na Alhaji Barau da gaske yake. Yanzu dole sai na ta haɗe. Zai gane wane ne a bashi a nan garin.
Ya dai kamata.
Kin ga?
Ya dai kamata.
Ɗauko mata gida mu tafi.
To.
Assalamu alaikum.
Yes,
Morning.
Yalla bai, ogan naku ne ya zo? Na ji kuna ta faman yare irin naku na jami'an tsaro.
Ka ce ka ƙara so kenan.
Wallahi na zo ranka daɗe. Tun da jijjigi ina nan gurin zanne.
To ina sauran mutanen naka?
Ranka daɗe, ka san ɗan adam. Da taurin kan tsaya mutanen nan ka san sun rena hukuma ranka daɗe. Ni ɗin nan na zo tun da sassafe ina nan gurin zaune ba wanda ya zo. Ranka daɗe, saboda haka sai ka sa an je an danƙo su. Allah wallahi kamar za su sosai ranka daɗe a fitar da haƙƙin ƴan nan tawa. Ka san mutanen mu da taurin kan tsaya wallahi suna da ƙashin mundiriki.
Kaga ka yi haƙuri, zan kira su a waya. Kuma zan gaya musu gaba ɗaya su tarkato sauran yaran su zo su same ni a nan. Ka ji ko?
Allah saka da alheri.
Yawwa, to ba damuwa.
Allah kawo babban rabo.
Ba damuwa.
Allah kawo babban rabo.
Na gode.
Eh. Allahu akbar. Kai jama'a, duk inda babba yake wallahi babba ne.
La haula wala quwwata. Me zan gani haka? Ha? Ko Allah. A nan da fita.
Wannan shine fatana a gare ka Malam Awal. Sannan kuma ina fatan dai duk abubuwan da suka faru a baya ya zamana kawai mun manta da komai. Sai kuma haɗin kai da nake nema a gare ka, da ka yi ƙoƙari da Allah ka bani haɗin kai sosai game da kes ɗin yaron nan.
Alhaji, haɗin kai kamar ya? Ban fahimce ka ba.
Haba Awwal, Magana fa ake akan wannan yaron Najib.
Da laifin da suka aikata. Ko in ce laifin da aka ce suka aikata. Kuma kai kaɗai ne wanda zai iya ba da shaida cewa tabbas Najib sun aikata laifin nan.
Gaskiya ne.
Shi ne dakta yake cewa ka cire sunan Najib daga jerin sunayen yaran nan. Ko ba komai kaga yanzu Allah ya taƙaita cewa akwai alaƙa tsakaninmu da kai.
Malam Awal, ka yi shiru baka ce komai ba, ko baka fahimce mu ba ne?
Na fahimta Alhaji, amma gaskiya a nan wajen sai dai na baku haƙuri, saboda gaskiya ba zan iya ba da shaida a cutar da wannan ƙaramar yarinyar ba.
Haba Malam Awal, ya za ka yi mana haka fi sabilillahi? Kar ka manta fa yaron nan fa ɗan uwan Zulaihat ne. Yanzu idan wani abu ya samu Najib ɗin nan, Zulaihat za ta shiga cikin wani mummunan hali, za ta shiga cikin damuwa. Muna tabbata cewa ba za ka so abin da zai janyo matsala ko ya lalata alaƙarka tsakaninka da Zulaihat ba. Don Allah don Annabi ka dubi wannan al'amarin.
Gaskiya ne Hajiya, amma misali yanzu in muka ba da shaida a nan duniya yaron ya samu tsira, in muka je kiyama kuma ya zame da Ubangiji.
Kai duba da Allah, ni fa ba kiran ka ne gidan nan ka zo kai mun wa'azi ba. Dama can na lura cewa kai baka ƙaunar ɗana Najib. Don haka ka tashi ka fita min daga gida.
A'a dakta, don Allah ka yi haƙuri. Ka bari mu ɗan daɗa yi mishi bayani. Wataƙila idan aka wayar mishi da kai zai fahimta, sai a samu maslaha ko?
Kin ga Balaraba, wannan ba wani fahimtar juna da za mu yi da shi. Wai baka ji mai na ce ba ne? Cewa ne ka tashi ka fita min daga gida.
Kai, inna lillahi.
Sai an jima.
Dakta, ni ina ganin kayi hanzarin korar shi.
Ba wani abin da za a samu a wajen wannan algungumin. Kawai ki je ita ma Zulaihat ɗin ki kira min ita. Ki je ki kira min ita. Kin gani ma yanzu gashi DCO ɗin ne yake kira na. Yi sauri ki kira min Zulaihat ɗin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alo ranka ya daɗe. Lafiya ƙalau. Alhamdulillah.
Haba.
Yawwa, assalamu alaikum. Mai rake?
Ni ɗaya rundu Allah.
Na ga rake nan na kan na so tun da ka nesa na mun sha'awa mai rake.
To.
Me zan bira?
Ka ba da 250.
Kai, mai rake wannan rake na kai ya tsada 250 da kai zan siya gaba ɗaya. Zan baka murtala 9.
A'a, murtala 9 ta yi kaɗan. Kalli raken fa sosai fa.
Na gan shi kara kan a tsaye.
To ka ba da 230.
A'a, murtala 9 na ka baka.
Yawwa, sannu.
Da Allah ku ga Gidado ya wuce ta nan ba?
Ka Allah ba mu gan shi ba.
Idan Gidado, a radun Allah na gansu. Na ga Gidado da Sule da babur akan babur mai taya biyu tare da akuya sun nufi hanyar cikin gari.
Kai Habu.
Goma in nami yiɓe wallahi. Yadda na gansu Allah nuna min jaririn watan Ramadana.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me Gidado yake so ya zama ne?
Ina Gidado, a radun Allah akwai wasu mutum biyu a rugan nan suka wuce. Ta yiwu su ya gani ya she su ne, suna kama da Gidado da Sule, amma a radun Allah ba su ba ne.
Haba Betel, haba Betel, yoto koma waƙa shine ni sai in gagara gane Gidado da Sule, barantana ina da hankali ina wallahi ɗum hamɓe, wallahi mi ɓe.
Kaga Habu, babu wani ja. Su ɗin da ka gani.
Gonga inna.
Zan koma gida ya da ya same ni.
Kuta inna. Haba ba Betel, ba Betel, kar ka koya halin munafukai mana. Ba Betel na ganin ka mai hankali, kana biyan wa shan shashashu. Ba Betel kana ban mamaki wallahi.
Habu, a radun Allah Habu kana shige mana cikin ido a radun Allah.
Mi wi'i gonga, ko mai hemi ani mo gonga, ko da ammo. Ka je in ka gana maka bar ƙauyen.
Bai kamata mu ci amanar sel ba a ce ba kowa. Ya kamata mu raɓa da gajiyar su zo mu fita kame. Duk wanda Allah ya ɗora mu a kansa mu kamo shi. Ko yana da laifi ko ba da laifi, mu mai laifi ne indai mun kama shi a titi. Sel.
To shi ke na ranka ya daɗe, ina zuwa. Yauwa yanzu zan taho insha Allah. To shi ke gani nan zuwa, gani nan zuwa. To. Ina Malam Kabirin ne? Ko ya gaji da zama ya tafi?
Ka daɗe na ci irin na Malam Kabiru, a in kaga ya tafi ya bar wurin nan Sai dai in yaƙi ake ya ga ana barin wuta. Ya zagaya nan ban ɗakin nan namu na haraba.
Ok, to yanzu ka san menene? Zan bar kes ɗinsu a hannunka. Kana ji? An mun kiran gaggawa headquarter. Ka tabbatar cewa an kawo wannan kuɗaɗen an kai yarinyar na asibiti. Ka ji ko?
Insha Allah.
Ka ji abin da na gaya ma ko?
Za a yadda ka ci sa.
Shikenan, sai na dawo.
Monsa. Allah ya ta. Ai an bar kes gidan amana. Insha Allah. Ni gidan amana. Zan riƙe musu amana.
I am a disco dancer. I am a disco dancer. I am a disco dancer. I am a disco dancer.
Dan Bala kenan.
Sarkin dawa a bashi ashe ni din ne ƙwarai da gaske.
Mai kare mai kura mai damusa a bayan ɗaki.
Kwarai ku ni ne nan Ismail nan ɗan Bala.
Mai sa ku turo shuka.
Sarkin dawa a bashe nan. Me ya faru ne kake mun kiran gaggawa haka? Na san ni duk inda kace in zo ko ina kake wallahi sai na same ka.
Wani aiki nake so kai mini, kuma na san wannan aikin ba wanda zai iya mun in ba kai ba.
Gayan wani irin aiki ne? Ka san ni aiki aiki na ne, kai in yi aiki aika aika ma yi aikata ta nake yi.
Lafiya ku gidan nan ba kowa tun ɗazu nake a gidan nan. Gyaɗe.
Ina fa lafiya mai gida, Gidaɗo ya ɗauki akuya ya fita da ita.
Ya fita da ita kuma?
Aradu babu wai a cikin wannan magana. Wai daga ya tambaye ni kuɗi na hana shi kenan na nemi akuya na rasa. Yanzu matasa suke sanar min cewa sun gashi shi da wannan abokin nashi sun yi hanyar fita gari da ita.
A Aradu ko ba zan yadda ba. Don sai na je na samu Ardo Bello. Ba zan yadda yaro na ya lalace akan wannan lalatacciyar yarinyar tasa ba. Bari zan je in same shi yanzu.
Dakta, Hajiya Fati, ya kamata a ce an yi abin da ya dace, an wuce wannan maganar. Kun ji abin da yake faruwa. Ku tattaro 350,000 ku ba wa Malam Kabiru ya kai 'yan nan tasa inda zai kai ta, inda ya ce baya son ɗaurin asibiti. Bai kamata a ce kamar ke da dakta a ce 300,000 kwaman 350,000 ta kasa haɗuwa a wurin ku ba. Bai kamata ba.
A kofur, magana na gaskiya kuɗin nan fa babu. Abin da nake so kawai shine ko Hajiya Fati a roƙi Malam Kabiru ne a yi mana rage akan maganan kuɗin nan. Mu samu mu kwashe 'ya'yanmu kawai mu wuce gida.
Alƙur'ani Allah babu wani rangwame da zan iya yi. Idan kuna son zaman lafiya da ni Allah ku je ku kirgo mun kuɗi na tinkan tinkan naira 350,000 cicip. Idan kuna son zaman lafiya da ni, idan kuma Allah kuna son a wannan ƙuriƙorin tashin duniya, Alƙur'ani Allah ku ce ba za ku kawo wa'innan kuɗin ba. A'a, shikenan ku je kun turkulta min ya. Ku je kun kwasa wa'innan yaran naku sangartattu. Shikenan, a'a shikenan ku ruwa tashi alƙur'an ba za ta yi wa. In ana son zaman lafiya da ni a kawo mun kuɗin nan, in kuma tashi hankali ake so. Tashi hankali, salamu alaikum.
Ka kwantar da hankalinka Malam Kabiru, kwandala ba za ta yi ciwon kai ba, sai sun lalubo kuɗin nan sun baka, ka je ka yi ka magani. Ina tare da kai.
To wai kai da kake wannan gadaran Ƙofar Audu, na ga dai kai ma wakili ne ko? Idan abin da ba zai ba sai a jira DCO idan ya dawo sai ya kashe mana wannan kes ɗin.
Fine, shikenan, bari a jira DCO ya dawo, idan ya so nan da sati 2 sai a ci gaba da kes ɗin, yaran su ci gaba da zama a sel har tsawon sati 2.
A'a kofur, abin da za a yi, Hajiya Fati, za mu iya sasantawa da shi ma kofur ɗin. Za mu iya daddala komai da komai, za mu san yadda za a yi a gama magana.
Gaskiya ne Ƙofar Audu, yanzu ya za a yi? Baba kai haƙuri a baka abin da ya samu, kawai sai a kashe kes ɗin nan dan Allah.
Ke yarinya, ke yarinya, kulelen kulelen ki kirfe min baki. A'a shikenan an ji ana nema a kashe min ya, shikenan kuma ki zo ki ci azulunta.
Ki kiyaye ni kulelen kulelen ki, kar ka sake fito da wannan mummunan maganar ta sulhun nan. Ai ni sulhu ɗaya ne, a kirgo kuɗin nan a bani. Malam Kabiru, ungu 300,000 sai aljihun ka je ka, Allah ya kiyaye, Allah ba fito lafiya. A'a shikenan. Ke bari in ga miki yarinya, ki ji ko? Allah yata yata, Allah yata ɗaya ce tangan da goma ta bi wannan sangartattun ƴaƴan naku wannan ke sake ban gaji ƴaƴan mutane. A'a shikenan, don kun ga mu kawo ina ki ba ai ba shigo shigo ba ƙarfi, wallahi ba za ta yi ba, alƙur'ani Allah.
Ka kwantar da hankalinka, na gaya maka na tsaya maka a kan nan, zan yi duk abin da ya dace. Tabbata haƙƙinka ya fito.
Yawwa. A zan so a ce Hajiya Fati, zan so a ce mun dan sa labule da kai da Hajiya Fati da ni domin mu samu maslaha akan.
To sabon salon shafa kwali da taɓarya. Wato maganan ma ba za a yi ta a nan ba sai an keɓe. Karkashi, eh lalle.
Kar ka damu Malam Kabiru.
Eh Allah lalle abu.
Kwantar da hankalinka. Kamar ka kashe abokin baraka.
Eh abun ne ne.
Kwantar da hankali.
Wallahi wallahi abun ne ne kasan sauro da gatari.
Bari in ji da me suka zo.
Allah Allah.
Kyale ni. Bari in ji da me suka zo. Ba damuwa, mu je wajen.
Okay.
Mu je, akwai wani ɗan lungu kuɗin shiga.
Wallahi abun ne ne.
Ina zuwa Malam Kabiru. Kar ka damu. Biyu da sanyi sai na kwarto maka ƴancinka.
Shikenan shikenan, na gode na gode na gode. A ha kawai. A shikenan, an madani hankakan tukara. In ban da an madani hankakan tukara, a shikenan an je an karya manya. Zo wayo Allah na, wayo Allah na kai.
A kofur, ina son ka duba bayanin nan. Ka dai san halin tsadar rayuwa da ake ciki.
Gaskiya
Yanzu da ƙyar muka samu muka haɗa 200,000 nan. Ko ba haka ba ne?
wannan haka yake.
Wato matsalar ba daga wurina ba ne. Wancan dattijan gaba ɗaya shi ne matsalar, saboda yana da naci akan kuɗi.
To, duk dai zalamarsa idan dai aka samu aka haɗa shi da 200,000 cash da kuma kalaman da kake da su masu daɗi, na riga na san za a samu matsala.
Wannan haka ne.
Mu samu mu kwashi 'ya'yanmu mu tafi da su.
Gaskiya.
Ba komai, ku kawo a jaraba.
Fati, kawo naki 100,000.
A haɗo kuma da 50,000 kuɗin beli.
Ni na riga na ƙirga.
A wanne 50,000 kuma Kofur Audu, ka san ta yadda muka haɗa wannan kuɗin ne? Ma haɗu dai daga baya.
Sun cika ko? Ok.
Ɗan yi ƙasa ƙasa.
Yau.
Kofur Audu duniya.
Ka ƙirga mana.
A ba matsala, na yarda da kuwa.
To shikenan.
Yawwa, abinda za a yi Hajiya Fati Dakta, ku zo mu shiga.
Kenan.
Alhamdulillah.
A ba mu yaran mu kawai mu tafi.
A kawai mu an shirya buƙatar mu.
Eh, eh mana.
Yanzu saboda Allah da annabi yallaɓai an yi man adalci kenan, a ɗauki wai naira 50,000 a bani, ni da na zuwa karɓar naira 350,000. Ina
Faɗa za ka tsaya yi min ko kuma kuɗin nan za ka karɓa? Duk irin ƙoƙarin da nema.
yallaɓai, ni ɗin nan na yi tsaro wallahi, na yi kaɗan a ce zai faɗa da kai, amma da kai da kanka ka sani na kyauta samu ba, amma abin da nake so yallaɓai, ka je ka same su a ɗan matsa su a ɗan samu a ƙaro kuɗin nan, amma a ce a ɗauki naira bai 50,000 50,000 a bani. Kai
Kaga Malam Kabiru, duk wata matsawa na kai mutanen nan bango. Wai don ni ne ma shi yasa wannan naira 50,000 ɗin ta fito. Inda irin su Sajan Bala ne laka-laka, wannan ba za ta fito ba. Kuma yanzu abin da nake so da kai, ka ɗauke ta, ka kai ta a yi mata ɗaurin gida, ka ba da 3,000, ragowar kuɗin ka je ka kashe gararin gabanka. Domin idan ka ce za a ƙara ta da kes ɗin nan, DCO zai tura ku asibiti ne a je can su biya kuɗi a hannun likitoci, ka tashi zero, babun baɗinan. Saboda haka ka karɓi wannan ka haɗa da godiya ka tafi.
to yallaɓai, Allah da ya sani an zalunce ni, kuma in ga maka wuta balbal alƙur'ani Allah Allah wallahi na ba Allah na ba fitowar rana da faɗuwar ta Allah wallahi wallahi wuta balbal Allah.
A'a, kar ka yi masu tsinuwa, kar ka yi Allah ya isa, ka yi masu godiya. A'a, Allah ya isa kanta wani ka ɗora.
Gaskiya Kofur, abin da kake yayi yawa. Bai kamata ka yanke kes ɗin nan ta haka ba.
Shut up! Ki har kin san wani abin da ya kamata? Kawai ki ce wani abu ke so za ki wani kwana-kwana.
Ni babu abin da nake so, gaskiya kawai nake so a yi a cikin kes ɗin nan.
Gaskiya ne, za ki mutu ba ki samu ƙarin girma ba in dai a wannan aikin namu kika ce za ki gaskiya, za kuma ki mutu a gidan haya. Kawai can da labarin da in nemi wani abu kawai.
Kofar Audu, a canja hali.
Don Allah hande en boɗi.
Sule, ai ina tafiya ji nake kamar zan faɗa kwari.
Kaga yadda muka yawwa ga tana.
Wai dama ku ne kuka aika a kirawo ni?
Hawa Hasiya. My love.
Ka ƙara mata ɗaya.
My love.
Yawwa, hai daidai.
Yau ma zagin na ka zo ka sake yi da turanci?
Haba Hasiya, in ban da ke da abinki ba ina ni ina zagin abar ƙaunata. My love kuma my love.
Daidai. Yanzu ke Hashiya, ko dan albarkashin wannan kada muka sha, ai kyaya ba.
A radu kuwa, haka ina tafiya nake yi kamar zan faɗa kwari, amma saboda kai na daddaure.
Sakaran banza.
Hashiya.
Ranka daɗe, an yi aikin nan yadda ya kamata. So an yi kowane ɓangare adalci. Yanzu haka alhamdulillahi an tafi a ɗauki yarinya na kai ta asibiti domin a nema mata lafiyarta.
Kyau. Wato gaskiya na ji daɗin wannan abun, Ƙofar Audu. Baka taɓa burge ni irin yau ba.
Alhamdulillah.
Gaskiya na
an riƙe amana, an yi abu yadda ya kamata.
Ita kuma yarinya sai dai mai fatan Allah Ubangiji ya bata lafiya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Kai.
Ka riƙe ga wannan.
To Ƙofar Audu, wannan kuma na menene?
Ai Hajiya Fati ce, daɗin da suka ji suka ce don Allah ga wannan ka bawa DCO ya shiga da dogon kaji gidansa. Hannu da hannu na ce to insha Allah sako zai ji.
To shikenan.
Yawa, to a shiga.
To ba damuwa, to na gode. Na gode ƙwarai da gaske.
Yawa, ina godiya.
Ba damuwa. Ba damuwa.
Yawa, bari in koma baki.
To shikenan.
Na gode.
To shikenan.
Na gode.
Yawa.
Yau tai, wai kuna ina ne haka? Eh? Kun ce in zo sabuwar unguwa, na zo tun ɗazu ina ta jiran ku, ku kuma ba ku zo ba.
Ka ƙaraso wajen ne?
Na ƙaraso mana, ina gurin yanzu haka ma ina gurin.
Da takaddun gidan da ka toko?
Da takaddun gidan nake mana, ga su ma a hannuna.
Shikenan, ga mu nan zuwa.
To da Allah, da Allah ku yo sauri. Haba. Gara ma dai in lallaba in sai da gidan nan kowa ya huta wallahi. Haba.
Fahim Barau.
Ah, hakun ƙaraso?
Mun ƙaraso.
Kai, sannan ku da zuwa.
Ka san al'amuran ne sai a hankali. Ana ta ɗan wasu uzure-uzure ne.
To.
Shi sa.